Da farko dai mahaifiyata kyakkyawa ce ajin ƙarshe, doguwa ce faratas, tana da ɗan gurin wuya, tana da gashi sosai. Mahaifiyata a koda yaushe takan ɗauki mutane da daraja a rayuwanta. Mahaifiyata tana da ɗan faɗin fuska, tana son jama'a a duk inda take. Mahaifiyata Allah ya jarabce ta da yawan aure, kusan aurenta guda huɗu. Akan mahaifina ne Allah ya dakatar da ita. Mahaifina shahararren ma'aikaci ne, yana rayuwa a cikin Legas, yana da son jama'a. Mahaifina yana yawan sauke baƙi a koda yaushe, yana karrama mutane kamar yadda mahaifiyata take yi. Wata rana mahaifiyata tana zaune tare da yaranta guda uku a falo, sai ta ji sallama, ta tashi cikin sauri ta fita. Tana zuwa sai ta samu waɗansu mutane ne guda uku sun zo neman mahaifina. Mahaifiyata ta kalle su, suka durƙusa suka gaishe ta, taka ce, "Wa kuke nema?" Suka ce sun zo gurin mai gidan ne, suna so su gan shi. Mahaifiyata ta ce baya nan, ya fita, amma an jima idan ya dawo daga gurin aiki za su iya dawowa. Haka ko aka yi, mahaifiyata ta dawo falo ta ci gaba da hira da yaranta. Magariba na yi sai ga mahaifina ya dawo daga kasuwa. Muka taso cikin sauri muka tare shi, muka karɓi jakansa, muka kawo ɗaki muka ajiye. Mahaifiyata ta tashi ta ɗibo ma mahaifina ruwa, ta fara gaya masa wa'yansu baƙi sun zo neman shi. Sai yake tambayan ta su waye waɗannan, ta ce ita gaskiya bata gane su ba. Suna cikin hira da mahaifina ko sallama ko sai yake tashi. Mahaifina sai ya tashi ya amsa sallama, ya fita ƙofar gida, ya tar da waɗannan baƙi ne guda uku wanda suka zo neman shi. Waɗannan baƙi suka durƙusa suka gaishe da mahaifina. Mahaifina ya ce, "Daga ina, me kuke nema?" Suka ce, "Mun zo gurinka ne saboda mun san kana da taimako, don Allah masauki muke so ka taimaka mana da shi, don mu baƙi ne 'yan cirani." Mahaifina ya ce, "Rayuwar da yan sai a hankali, amma ba matsala, daga ina suke?" Suka ce wallahi daga wani gari suke can, wani ƙauye jihar Yobe, sun zo neman kuɗi ne cikin garin Lagos. Mahaifina ya ce ba damuwa, a haraban gidanmu can akwai masaukin baƙi. A nan mahaifina ya sauƙi waɗannan mutane guda uku. Masu sauraro na, kash, a nan zan ajiye shiri na ɗaya, sai dai ku biyo ni a shiri na biyu ku jiya muka kare da waɗannan baƙi. Aisha Gagarbado taku har kullum.